الحمد لله الذي يجيب الداعي إذا دعاه ويكشف السوء ويوصل العبد مبتغاه، القائل في كتابه: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للأمة جميعها، بين للأمة أنواع الأدعية وصيغها، وعلى آله وصحبه الذين نقلوها إلينا والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka tare da 'yan uwanmu masu albarka a wannan cibiya mai albarka ta Darussalam wacce take nan garin Abuja. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya haɗa mu a Darussalam a Abuja, ya haɗa mu a Darussalam a can, lahum darussalami inda rabbi. Ya Allah, cikin aminci da mu da 'yan uwanmu da malamanmu da sauran musulmai gaba ɗaya. Addu'a ibada ce, tabbas addu'a ibada ce. Kafin mu ci gaba da magana akan addu'a ibada ce, dole mai ma waɗanda suka tsara waɗannan jeren giyan laccoci da aka yi addu'a ta musamman, yadda suka tsayu suka himmatu domin su kawo mana abin da zai ƙara mana haske, ya ƙara mana fahimta ga wannan addini wanda zuciyar musulmi take alfahari da shi, kuma take jin daɗin dangantuwa zuwa gare shi, sannan take ƙara samun natsuwa da kwanciyar hankali da walwala duk lokacin da ta ƙara samun abin da zai ƙara kusantar da ita zuwa ga mahalicci. Allah, mun gode maka akan ni'imar musulunci. Kamar yadda malamai suke cewa, ya Allah, muna roƙonka kamar yadda ka ba mu musulunci ba tare da mun roƙe ka ba, to ka ba mu yardarka da aljannarka alhali muna roƙonka. Inda musulunci da yawa dai kowa ya tashi ya gan shi ne a kai. To waye maka wannan kyautar? Allah. To sai kake roƙon shi, ya Allah, kamar yadda ka bani wannan daraja ba tare da na roƙe ka ba, to ya Allah, gashi kuma yanzu miskini ne mai rauni, ina kuma roƙonka falalarka da tausayinka da rahamarka. Allah ya saka da alkhairi, ya biya dukkan wanda ya bada wata gudunmuwa ko mun kankantanta, kuma babu kankanta a harkar hidimta ma addini. Allah ya saka ma kowa da alkhairin duniya da lahira. Addu'a ibada ce, yanki ne na hadithin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ingantacce, hadithin Nu'man bin Bashir, wanda manzon rahama sallallahu alaihi wasallama wata rana yana tare da sahabbansa, sai yake cewa da su, addu'a huwa ibada. Ma'ana addu'a ita ce ma kamar ka ce in aka tattaro ibada aka ce meye yake nuna, inda za a tambaye ka ka faɗi kalma ɗaya wacce take wakiltar ibada, to kawai ka ce addu'a. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallama daga nan sai ya fashin baki, ku yi haƙuri sai da shayi. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallama daga nan, kun ji har muryan ta ƙaru. Daga nan sai ya ce, sai ya karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allahu akbar. Wallahi duk lokacin da zuciya ta saurari wannan ayar, sauraro na natsuwa, zaka ji jikinka yayi sanyi.
Mahaliccin sammai da kasai ne wanda ya mallaki duniya ya halicce ta. In aka ce duniya, ba fa wannan kaɗai da kake gani ba, wannan da kake gani kake ciki, inda ɗan adam ne ya mallake ta, saboda ƙanƙantanta ma da ya manta da ita. Kun gane maganar? Saboda ƙanƙantar duniyarmu, da ɗan adam ne yake da ya mallaki wannan duniyar, saboda tarin abin da yake da shi, to da zai manta da wannan duniyar. To amma tun da wa ma kana rabbuka nasiya, Allah baya mantuwa, to kaga ba za a manta da wannan duniyar ba. Amma akan abin da Allah ya halitta yake ƙarƙashin kulawarsa na halittu gaba ɗaya, wannan duniyar ba komai ba ce. To wanda ya wannan halittar shine yanzu yake isar da wannan saƙon zuwa ga zukatanmu da ƙwaƙwalenmu. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku mai ƙaunarku, mai son ku da alkhairi, mai son ku shiryu, mai son ku matso kusa da shi, wanda bai son damuwarku, duk abin da zai dame ku bai so, wanda yake son ku rayu kyakkyawar rayuwa har ku koma gare shi cikin aminci da salama, ya ba ku matsayi na musamman wanda ya tanadan muku. To ma'anar rabbukum kenan. Ya ce ud'uni, ku roƙe ni. Me zai faru? Astajib lakum, in dai kun roƙe ni to zan amsa muku. Tsakaninka da a biya maka buƙatarka, kawai ka yi wannan ibadar ta roƙo. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, lallai waɗanda suke girman kai, suke ganin su wata tsiya ce, suke ganin sun wadatu daga ibadata. Kaga sai Allah ya ce ibadati. Ibadati. Sai ya raɗa ma addu'a suna da cewa daga cikin sunayenta shine ibada. Allah ya ce sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wuta jahannama kenan cikin kaskanta da wulaƙanta. Abin tambaya jama'a, me yasa muke ji a Ƙur'ani tun daga wannan ayar da ita da makamantanta irin su wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun da makamantansu? Me yasa Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labarin cewa gashi a shirye yake mu roƙe shi domin ya amsa mana? Me dalili? Daga cikin dalilan shine Allah subhanahu wata'ala ya san a ginin da ya yi mana da halittar da ya yi mana, dole muna buƙatar ƙayyumiyyatihi, mana muna buƙatar agajinsa da taimakonsa da falalarsa. To kar a barka haka nan ka rasa yadda za ka yi, yadda za ka yi mafita duk lokacin da ka samu damuwa ko kake da buƙata, mafitar ita ce ka sheka a guje ka je wajen Allah. Wannan yana nuna mana wata gaba da take bambanta abin halitta da mai halittar. Shi mai halitta jiranka yake yi ka roƙe shi. Mai halitta ya nuna maka hanyoyin ma da za ka bi in ka roƙon a saurare ka. Mai halittar ya tabbatar maka da cewa babu gajiyawa wajen biya maka bukatunka. Mai halittar ya baka labarin mulkinsa da ikonsa cewa jiya da shekaran jiya da tun shekaru aru-aru shi yake yi, kuma shi ya yi jiya, shi yake yi yau, gobe ma shi zai yi. Mai halittar ya ƙara faɗa maka cewa kuma baya gajiya. Mai halittar ya ce maka in baka roƙa ba fushi yake da kai. To ka kalli waɗannan sufofin sai ka zo abin halitta, shi kuma waye taɓa kafa kujera ya ce ku zo, ku zo, ku zo ku yi ta roƙa? Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Ko Allah subhanahu wataala yana fushi in ka bar, in ka ƙi roƙon shi. Gashi innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Amma ka nemo mun mutumin da yafi kowa karamci, mutumin da a garinku ya shahara, yafi kowa shahara da kyauta, wanda ƙofarsa a buɗe take, Ka nuno min wannan mutumin, ka tattara mutanen garin ko ƙauyen, yau su je, gobe su je, jibi su je, gata su je, citta da wata, me zai faru? Idan waya kake kira yau ka ɗan tura account number aka ɗan turo, jibi ka ƙara tura account number aka turo, gata za ka ta kira ba za a ɗaga ba. Ɗan adam kenan, saboda yana da limit, yana da iyaka. Ba a yi shi din ya iya gamsar da mutane ba. Waye zai gamsar da mutane ya biya musu bukatu sai mahaliccinsu? Mun fahimta? Shi yasa jama'a, a ƙur'ani ayoyin da suke magana akan ayoyin da Allah yake makan shi kirari da su, yake bayyana wasu daga cikin ikonsa da mulkinsa da buwayarsa, so da yawa ayoyin nan suna magana ne akan ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, alƙayyumiyya, kamar yadda muke karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyu alqayyum. Me ma'anar alqayyum in ka kalli ma'anar bisa ma'auni na rayuwarmu? Ma'ana gashi an yi mu muna rayuwa, rayuwar ba za ta taɓa miƙuwa ba in ba ta hanyar wanda yake miƙar da ita ba, kuma ba wanda ya isa ya miƙar da ita in ba Allah. Ma'ana iftiqaruna, talaucinmu da tsananin buƙatunmu zuwa ga wanda zai kula da al'amarinmu. To tunda an san ginin da aka yi mana kenan, shi yasa tun farko aka nuna maka to ka roƙe mu, saboda an san zaka buƙatan dole. Ayoyi siffansu na biyu ita ce a suna nuna mana tafarruduhu bidhalika, yadda Allah subhanahu wata'ala ya keɓanta da wancan alƙayyumiyya ɗin, ma'ana shi kaɗai zai. In mun fahimta zan maimaita. Na farko, tabbatar da cewa rayuwarmu ba za ta miƙu ba sai da kulawar Allah gare mu bisa tausayinsa da rahamarsa da agajinsa. Na biyu, ba wanda ya isa ya mana irin wannan kulawar, ya ba mu kulawar, ya kula da al'amarinmu, ya shiga cikin hidimanmu, mu samu nasara da hanya mai bullewa a rayuwa sai Allah. So kaga ɓangarori guda biyu kenan. So da yawa duk ayoyin da zaka ji suna magana akan siffofin Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa da mulkinsa da ƙasaitarsa, in ka dube su ko in ka kalle su kallo na musamman, za ka ga suna bayuwa zuwa ga waɗannan ma'anonin guda biyu. Misali, lokacin da Musa alaihi salam ya zo suna tattaunawa da Fir'auna, Fir'auna da yake makiri ne kuma yana da ƙwaƙwalwa da kwanya, duk da dai kwanyar ina ta kai shi jahannama, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Ya kalli Annabi Musa sai ya ce masa, wa ma rabbul alamin, wa ma rabbul alamin. Ko sai Musa alaihi salam sai ya ce mene? Qala rabbus samawati wal ardi. Ko in ka faro karanta ka abin nan, ka faro ayoyin daga farko, qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Qala liman hawlahu ala tastami'un. Qala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Qala rabbul mashriqi wal maghribi wama bainahuma in kuntum taqilun. Sai Fir'auna ya ce mene? La in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min al-masjunin. Saƙon a nan, saƙonnin da yawa, amma inda nake so mu kai gare shi shine abubuwa kamar haka. Fir'aun ya ce, waye kuma rabbul alamin, waye wanda yake kulawa da al'amarin bayi kamar yadda kai kake faɗa Musa, kake cewa shi ya halicce mu, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Sai Musa alaihi salam ya ce, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Shine mahaliccin sammai da kasai da abin da yake tsakaninsu. Kaga qayyumiyyar kenan da muka ambata, Kulawa da rayuwarmu, shi ya samar da mu kuma shi yake kulawa da al'amuranmu. Sai Fir'auna ya ce ga 'yan majalisarsa, ala tasmi'un, irin wai kuna jin abin da yake cewa? Sai Musa alaihi salam ya ƙara buɗe taskar ilimi ta sanin Allah. Me kake tunani zuciyar da Allah ya zaɓe ta zaɓe na musamman ta zama haske ga al'umma? Musa alaihi salam ya ce, rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin. Saƙo wanda ya yi rugu-rugu da tunanin Fir'aun. Saƙon a nan shine, kai Fir'auna ka ce kai Allah ne, ko? To yanzu kuma ga wani yana cewa Allahn da yake bauta mawa shine rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin. Ashe kai ma Fir'auna haihuwarka aka yi kenan, tunda kana da iyaye. Sannan ina iyayenka al-awwalina jiya da shekaran jiya sun shuɗe. To sanda suka yi rayuwa kakannin kakanninka kai ina kake? Ashe baka nan, to wai halicce su? Kun ji saƙon? To Fir'auna da yake makiri ne, sai ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Ka san wannan shine a siyasar makirci ta duniyar yanzu. Ashe gado ta aka yi, siyasa ce fir'auniya. Idan ana so a wofintar da tunanin mutane kada su yi baka kunnuwan sauraro, sai a ce ai kakan shi yana da taɓin hankali. A to ashe fisge-fisgen da yake yi gado yake. Kaga shikenan an riga an yaga mutunci da kimar duk wata kalmar da zaka faɗa. Mun fahimta? Kila fisge-fisgen da za a ga kan mutum yana yi tsabar ƙwaƙwalwa ce da baiwa. To amma idan aka ce ai wani kakan shi ya taɓa hauka, sai a ce to ashe fisge-fisgen ba na baiwa ƙwaƙwalwa ba ne misali. To sai Fir'auna ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Da yake Musa ba shi ya tayar da kanshi ya ce manzo ba ne, aiko shi aka yi. Ku ji amsar da ya ba Fir'aun. Sai ya ce a rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqiluna. Ya mai awo yanda ake cewa kwano ɗaya, shi ko Musa mai kwano 10. Me dalili? Shine Musa da aka ce masa, da Fir'auna ya ce da Musa, ya ce da jama'a wannan manzan da yake riya cewa aiko shi aka yi yana da taɓin hankali. To kai Fir'auna me kai wanda zai yi proving ɗin Musa cewa yana da matsalar hankalin? Babu. Amma shi kuma Musa yanzu alaihi salam gashi yana kawo fact wanda kowa yana ganin su, wanda za su tabbatar da cewa ɗayan biyu ne, ko dai ka yarda da abin da yake faɗa, in ka ƙi kuma to akwai taɓin hankali tare da kai. Shi yasa ya ce in kuntum taqilun. To Fir'auna ina maimaitawa makiri ne, ɗan baiwa ne ta ɓangaren hankali, amma baiwar ba ta da amfani. Me ya ce daga nan? La inittakhadhta ilahan ghairi. Ashe ya gane saƙon. Kai Musa, ka bar duk wannan maganganun da kake yi, in ka riya cewa akwai wani wanda ya cancanta a bauta masa ba shi ba in ji shi, to la aj'alannaka minal masjurin, zan saka a gidan kurkuku. Dama ƙarshen magana kenan, duk wanda miyansa ya kafe ya rasa yanda zai yi sai dai ya kai duka. Mun fahimta? To kun ga waɗannan ayoyin jama'a, in muka lura za mu ga cewa suna Musa alaihi salam irin amsar da ya ba Fir'auna amsoshi ne waɗanda suke gayyatan ƙwaƙwalwa. Kamar workshop ne, intellectual workshop aka shiga, a tattauna da ƙwaƙwalwa, a yi zubeban ƙwaryen tunani da basira, a ce to ke ƙwaƙwalwa an baki dama ki hango wani abu ba wannan ba, gashi nan you are free to go, me zaki iya hangowa? Za ta ce ba abin da za ta hango sai abin da aka faɗa. Shi yasa Musa ya ce in kuntum taqilun, in dai kuna da kyakkyawar hankali. Ashe duk wanda bai fahimci wannan ba yana da tasgaran hankali. Bangare na biyu wanda yake ƙara tabbatar da irin wannan siffar na ayoyin Ƙur'ani da suke magana akan mulkin Allah da ikonsa da buwayarsa, a tunda mun ambaci kissar Musa mu cike A kissar Musa ne har yanzu, qala faman rabbukuma ya Musa, qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, ko alladhi ja'ala lakum al-ardha mahdan wa salaka lakum fiha subulan wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta kulu war'u an'amakum inna fi dhalika laayatin liulil nuha. Kaga laayatin liulil nuha. Addu'a jama'a tana da wani ɗanɗano mai daɗi wanda wallahi al'azim jama'a, ku aje wai kai addu'a a amsa a biya maka bukatu, a'a ka aje wannan tukuna. Ɗanɗanon ganawa da Allah da roƙonsa wani lokaci sau da yawa yana fin daɗin, yana fin samun biyan bukatan ma daɗi. Shi yasa wanda ya san Allah shi ba zai taɓa rayuwa ba addu'a ba. Saboda me? Yana yin addu'ar ne domin ya ƙara kusantar Allah subhanahu wataala, saboda zuciyar shi tana jin tana zubewa a gaban mahaliccinta, wanda kuma asali fitra da ginin da aka yi ma zuciyarmu da jikinmu shine ya zube a gaban Allah. Me yasa kake ruku'u, kake sujada, kake kaza? Kuma ka lura duk abin da yake tare da kai in kana sallah zai zube tare da kai. Idan kai an gubro ne ka sa hula zanna bukar, in kai sujada haka za ta tafi ita ma, kai ruku'u za ta tafi, da babbar riganka za ta tafi. Shi yasa har malamai suke cewa idan kana da babbar riga ko alkyabba in ka zo sallah ba a sallah da ita, ka yafa ta, za ka sake ta, alkyabba ita ma ka barta ta zube din ita ma ta yi sujada tare da kai. Mun fahimta? Wannan kamalu tadhallul wa kamalul ubudiyya lillah kenan. Ƙarshen zubewa a gaban Allah da ƙarshen tabbatar da cewa ya Allah ni bawanka ne, ba na iya rayuwa in ba da taimakonka da agajinka. To irin wannan ɗanɗanon irin shi ake so iba addu'a ta samu a cikin rayuwarmu. Idan ka fahimci wannan sai ka gane cewa ashe kai an taimake ka ne ma da aka buɗe maka ma ƙofar addu'a kafin a zo maganar biyan buƙata kenan. To yanzu da Allah ku ɗan ja burki kaɗan. Duk zuciyar da ta fahimci cewa addu'a abinci ne gare ta, addu'a tana da gardi da ɗanɗano, shin wannan ne farkon damuwarta ko abu na biyu samun biyan buƙata? Na farkon shine saboda sanda kake addu'ar kana kusantar Allah ne. Daga nan kuma abin da zai biyo baya na samun biyan buƙata, kamar yadda za mu zo mu ji a gaba, ai wani abu ne da yake ƙarƙashin ikon Allah. Allah subhanahu wata'ala in ya so ya biya maka buƙata yadda ka roƙa ko kuma a ƙara ko akasin haka, amma dai babu faɗi saboda me? Ka buɗe wata alaƙa da Allah subhanahu wata'ala da wata igiya wacce take sadar da kai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala har wala yau duk lokacin da muka ji yana ambatan wasu daga cikin siffofinsa waɗanda suke tabbatar da ikonsa da mulkinsa, daga cikin hikimar haka dinka tuno da ikonsa da mulkinsa, ka tabbatar da cewa ba wanda ya cancanta ka roƙa in ba shi ba. Shi yasa za ka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana maganan halittunsa sai ya kawo siffofi, siffofi, siffofi. Saƙon a nan shine daga kai ka kalli halittunsa, wanda ya yi waɗannan halittun to ga wasu daga cikin siffofinsa. Idan ka yadda shi ya yi, to ya za a yi kuma damuwa ta same ka ka je wajen wani ba shi ba? To ashe zuciyarka tana tunanin akwai wanda ya taya Allah yin wancan aikin kenan, ko akwai wanda ya yi aikin ba Allah ba? Mun fahimci saƙon? Walladhina ittakhadhu min dunihi والذين اتخذوا من دون الله والذين اتخذوا من دونه أولياء. Ba haka ayar take.
Innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Ko aya da take magana akan tabbatar da cewa waɗanda ake roƙa ba Allah ba, ai bayi ne kamar mu, ba su da wani fifiko a kanmu, kamar yadda muke haka suke. To in haka ne sai ka je wajen wanda yake da fifiko a kan kowa, wanda shine mahalicci. Mun fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin irin waɗannan wajajen jama'a da yake magana a kan siffofinsa da ikonsa, wanda duk lokacin da shi ma irin waɗannan wajajen, duk lokacin da zuciya sai ma irin waɗannan wajajen kyakkyawan sauraro, ba abin da zai rage sai zuciya ta zagonye ta zube a gaban Allah, tare da yaƙinin cewa Allah subhanahu wata'ala shine mai yi kuma shine mai fitar da kai daga cikin kuncinka da duk damuwar da kake ciki. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci siffofinsa a wajaje daban-daban a Ƙur'ani. Daga ciki yana cewa huwallahu alladhi la ilaha illahu alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim. Huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul Hakim. Meye tasirin waɗannan sunayen a ƙwaƙwalwar mai sauraro lokacin da yake addu'a? Tasirin shi ne, waye a cikin mutane wanda yake da wata siffa ko mun ƙanƙantanta irin waɗannan siffofin? Babu. To ashe in ka gamsu da wannan, zuciyarka ta taskance wannan aƙidar da yaƙini, to sai ka ga cewa ba inda ya kamata ka kai damuwarka in ba wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah muke roƙo ya samu dace. Akwai abubuwa jama'a da suke taimakawa wajen addu'ar bawa ta samu daraja, addu'ar bawa ta zama mai kima. Daga cikin waɗannan abubuwa masu muhimmanci shine ya akwatin zuciyar mai addu'ar yake kafin ya addu'a. Muna tuya muna mantawa da albasa. Jama'a, duk zuciyar da ta cika da datti, addu'ar ta ba ta kima. Duk zuciyar da ta cika da hasada, wallahi in zuciyar mai wannan zuciyar ko idan ma'abocin wannan zuciyar ya yi addu'a, addu'arsa ba ta da kima sosai. Kamar yadda muke ji cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, ko Allah mai tsarki ne baya karɓan abu sai to addu'a ita ma idan ta fito daga waje mai tsarki mai daraja, ta fi kima, ta fi daraja. Saboda haka daga cikin abubuwan da da yawa muke mantawa da su a lokacin addu'a, ya zuciyarka take lokacin da kake addu'a? Shin an samu ma'anar farko na addu'a, zubewa a gaban da yadda da cewa ba wanda zai maka sai shi, da mantawa da kowa? Shin an samu tsarkin zuciya ta ɓangaren rashin girman kai, rashin hasada, rashin munafunci da sauran datti na zuciya? An samu waɗannan abubuwa? Koko lokacin da mutum yake roƙon Allah, a daidai lokacin yana cewa ya Allah ka bani mota misali marsandi misali, a daidai lokacin kuma yana jin haushin wani ya sai G-Wagon, ta ina za a baka? Mun fahimta? Da yawa daga cikin addu'o'inmu ko wani lokaci abin da yake sargafa addu'o'inmu su kasa hawa sama shine waɗannan nauyin da zukatanmu suke ɗauke da shi na datti. Saboda haka kana roƙon Allah, Allah ka bani gida, Allah ka bani mota, ko Allah ka bani kaza, a cikin zuciyarka kuma Allah ya hango zuciyarka babu ƙyashi da baƙin ciki ga wani daga cikin bayan Allah, addu'anka sai ta samu daraja bawan Allah. Mun fahimta? Daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen addu'a ta ƙara daraja, ta ƙara ƙima, shine A rashin gaggawa, rashin gaggawa, rashin ƙosawa. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, ko ana karɓan addu'ar ɗaya daga cikin ku matuƙar bai yi gaggawa, bai ƙosa ba. Ƙosawa ma'ana irin yadda muke yi ɗin nan, to mu dai yanzu yau yanzu ba wata kaza kenan, wallahi abin nan har yanzu shiru, ba irin addu'ar da ba mu yi ba. Na ka ƙosa. Wa ya ce maka ba irin addu'ar da baka yi ba? Kai dai a ma'auninka ne ba irin addu'ar da baka yi ba. Ka tambayi masana waɗanda suka san sirrorin addu'a, yadda ake addu'a. Kawai kana tashi, Allah Allah ka bani kaza, kai gaba, ai addu'a ce, amma akwai sinadarai masu garɗi da suka ɗaran ma waɗannan. Ku ji yadda annabawa suke addu'a jama'a, da yake ba wanda ya kai su sanin Allah. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. زكريا موسى با Musa lokacin da yake aika ma Fir'auna da missiles na addu'a, me ya ce? Wani lafazi ya yi na roƙon Allah? Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Kana jin addu'ar kasan mai addu'ar ya san wanda yake roƙo, ya ba addu'ar haƙƙinta. Kana jin addu'ar kasan akwai nuna gajiyawa, ya Allah ba zan iya ba sai ka yi mun, Allah kai ne mai yi, akwai zubewar zuciya a gaban mahaliccinta. Kana addu'a, shin kana tuno da cewa abin da kake roƙon nan a wajen Allah ba wani abu ba ne, ko kuma har yanzu kana tuno kai amma fa wani makiri ne zai sargafe ni, wani har yanzu fa zai iya kaza? Kana gaban mahaliccin gaba ɗaya kuma kana tunanin wane da wane? Shi yasa daga cikin ladubban addu'a, lokacin da kake roƙon Allah, idan kana da wasu lafuzza da za ka yi amfani da su wajen nuna girman Allah da nuna kuma ƙanƙantan abin a gaban Allah, ka yi ka baje koli. Ba a jama'a, in an zo gaban Allah baje koli ake yi. Dalili shine ai a cikin baje kolin akwai ganawa da mahaliccinka, masoyinka. To shi ko masoyin an zo gaban shi ba gaggawa ake a tashi ba. Wani malamin mu a Madina kullum yana cewa yana mamakin wanda zai ɗaga hannu minti ɗaya ya sauke. Ya ce to yaushe ka gama fadancin ballantana ka saito addu'o'inka da bukatun ma? Mun fahimta? Ce haka kawai shikenan ka tashi. Ina ibtihalat wanda suke nuna zubewanka a gaban Allah da nuna girman Allah. Saboda haka daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen addu'a ta ƙara kima, tunowa da girman Allah da buwayarsa, tare da nuna ya Allah wannan ba wani abu ba ne a gabanka, ya Allah duniyar ma gaba ɗaya da abin da ke cikinta ba su kai fiffiken sauro ba, kaza kaza, ya Allah, sai ka zubo da hawaye ka cancada addu'a sai ta tafi. Daga cikin abin da yake taimakawa wajen addu'a ta ƙara kima da daraja, adamul qunut wal ya's. Kada a mutum ya siffanta da ya cire rai. Wancan wanda ya gabata ƙosawa, wannan kuma a'a, mutum kawai yana ganin cewa kai abin nan girman shi ya kai girma, ba zai mayu ba kawai shi kenan. Ko kila saboda girman matsalarsa da jarrabawar da yake ciki, ko kuma girman waɗanda suka sanya shi a gaba da tasirinsa a ƙasa ko a gari a bayan ƙasa, ko wani abu makamancin haka, ko kuma wata cuta da yake ganin ai likitoci sun riga sun ce ai babu warkewa daga wannan cutar. Ina Wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fi samawati wal ard. Ba abin da ya gagara Allah a bayan ƙasa da sammai gaba ɗaya. A wannan babin Annabi Ayyub makaranta ce babba mai zaman kanta a babin haƙuri akan jarrabawa. Shi yasa Larabawa suna da wata magana da suke faɗa ta yau da kullum, sai ka ji misali irin in za su ce kai abin sai haƙuri, sai ka ji ce oh ya sabra Ayyub, ya sabra Ayyub, irin ka na ma tuna da haƙuri irin na Annabi Ayyub. Saboda ne saboda shekarun da ya yi cikin jinya, shekara 18 da jarrabawa. Amma ka duba wani yaƙini, ita ce gabar mu ta gaba ta bayan Allah waɗanda suka san Allah. Aka ce da Ayyub, urkub bi rijlik hadha mughtasalun baridun wa sharab. Dan buga kafar kamar. Ah, to ciwon nashi ai duka a jikin ne ma, kila kafar ma da kyar za ta bugu. Da sai ya fara tunanin to ya Allah ta ya ma zan motsa kafar, ai akwai paralyze, akwai kaza. Ah, ko kuma na biyu, to me zai fito daga ƙasan nan wanda dama ashe yana tare da ni? Duk babu wannan. Zuciyar ta cika da yaƙini da yarda da cewa babu abin da ya gagara Allah. Take a nan aka kuma aka samu waraka. Malamai suke cewa shakurminka bawan Allah, babu mamaki warakar matsalarka ko cutarka tana nan a kusa da kai kamar yadda warkewar Ayuba take ƙarƙashin ƙafansa. Mun fahimta? Saboda haka kada wani abu ya firgita ka ka riƙa kallon cewa mai girma ne. Ina fata mun fahimci wannan. Daga cikin abin da yake ƙara ma addu'a daraja da kima jama'a shine a yin tawassuli da ayyukan alkhairi da bawa ya taɓa yi ko yake yi, wanda tsakaninsa da Allah ya san cewa ya yi ne kaɗai don neman yardar Allah. Mutum ne ya aikata wani aikin alkhairi wanda ya san cewa don Allah ya yi, to yanzu sai ya shiga wata matsala ko wata damuwa, sai yake tsanantuwa da wancan aikin alkhairin da ya yi, cewa ya Allah ranar kaza ka san na yi mawa kaza ko na yi kaza, ya Allah ka san na yi ne don neman yardarka, Allah ka biya mun bukatuna ka yaye mun damuwata. A nan shin kana ganin idan mutum ya yi wannan aikin ba don Allah ba zai iya tawassuli da shi? Saboda Allah ya san da wace zuciya kai, ya san kuma yanzu da kake ambatan wannan aikin yana da cikin ayyuka na alkhairi da suka siffanta da ikhlasi ko ba haka. Idan ko mutum zai iya ambatan wani aiki na alkhairi da ya yi, ya tsananci da shi a gaban Allah lokacin da yake roƙon Allah, alhali ya san ba dan Allah ya yi ba, to rashin kunyarsa da jasarar shi ta yi yawa. Mun fahimta? Ma'ana misali ya ba wani sadakan 5,000, ya san cewa ya yi ne din ayaba, ya yi ne din a ce to irin yadda ake to kar dai a ce ni ma ban bayar ba gashi. Kar a ce ni ma ban bayar ba to gashi. Ma'ana shi ne dalili? A'a, dan mahaliccin sammai da ƙasa. To misali ya kasance ya ba da 5,000 ko 10 ba dan Allah ba, sai kuma ya zo ya tsananci da wannan aikin alkhairi ya ce ya Allah ranar kaza ka san na yi kaza, kaga ai rashin ta ido din yayi yawa. Allah ya kare mu. A wannan babin kuma jama'a dukkanmu muna tunowa da hadithin ashabul ghar ko mutane uku da suka fake ruwa suka shiga kogo, dutse ya zo ya rufe da su. Kisa mashhuriya ba ma buƙatar mu ambace ta saboda sananniya ce ga kunnuwan mutane. Sai dai akwai wani saƙo a ƙarƙashin wannan kissar a taƙaice. Saƙon shine inda kai ne na ukunsu wanda daga nan za a fito a samu tsira, kai kuma wani aiki kake ganin kayi wanda za ka iya ambatan shi a wannan gaba. Da ni mai magana da ku masu sauraro, kowa sai ya samu assignment da zai auna aikin shi akai. Daga cikin Abubuwan da suke taimakawa wajen addu'a ta ƙara daraja, ta ƙara ƙima, shine bibiyan addu'o'i ingantattu daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta, farin jakada, masoyinmu, abin ƙaunanmu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo da shiriya, komai nashi haske ne, komi nashi shiriya ne, komi nashi ya fi na kowa, komi nashi gaba yake da na kowa. Duk yadda za ka kai da fasaharka da salon da iya adon zance, to idan na Annabi sallallahu ya bayyana, sai ka ga ya disa shi na kowa. Yanzu ka ɗauki khutbatul haja da kowa zai zo ya fara karatu, ya fara da wannan huɗubar, ya fara da ka karanta khutbatul haja, ka ji idan ta faso gari tana kunnuwa suna saurarenta, sai ka ji cewa tabbas wannan zancen ko waɗannan kalmomin sun fito ne daga bakin da ya sha bamban da na sauran mutane. To haka a babin addu'o'i yana da kyau mu riƙa tahayyurun al'adiyya annabawiyya, addu'o'in da suka inganta daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, mu riƙa bibiyan su. Kuma abin sha'awa, makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai komai a ciki. An baka addu'ar fita gida, addu'ar shiga gida, cin abinci, addu'ar bacci, tashi daga bacci, shiga bayi, fitowa daga kai, harkan nan dai da ku kuke so ɗin nan dai ta gaisawa da iyali, duk an baku addu'a. Duk ba haka ba? An baka addu'ar in za ka ci abinci ya za ka yi, in ka gama komai gashi nan in details, komai an fayyace maka. In kai ɗan kasuwa ne, me za ka yi kasuwancinka ya haɓaka? In basussuka ne suka yi ma yawa, kana da addu'ar biyan bashi, wanda bai kamata a ce ɗan kasuwa bai haddace ta ba. Ko? Ƙwarai da gaske. Addu'ar biyan bashi, mecece addu'ar biyan bashi? Allahumma, ba ku haddace ba, haddace, ya kamata haddace. Ko ba abin ku bashi, yan Abuja ka san suna da dala. Ba bashi ko? Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardin, ko munzilal falikal habbi wan nawa, ko munzilat tawrati wal injil, har zuwa ƙarshe. Addu'ar bashi tana da kyau. Iqdi anni daina wa aghnini min al-faqr. Ya kamata mu haddace addu'ar damuwa wacce za ta fitar da kai daga kunci. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbu al-arsh al-azim. La ilaha illallah rabbu samawati wa rabbu al-arsh al-azim. La ilaha illallah, la ilaha illallah rabbu samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim. Duk wani ɓangare na rayuwa sai ka ga manzon rahama sallallahu ya aje maka wata addu'ar da za ta taimake ka, ta haskaka maka a hanyarka ta addu'a, sai ka ɗauko ta manzon rahama sallallahu ka aje a wannan bigiran, sannan kuma ba laifi ka kawo naka da bukatunka. So tabbas addu'a tana ƙara daraja idan ya kasance an yi amfani da addu'o'in da suka inganta daga manzon rahama sallallahu. Haka nan kuma addu'o'in da suka zo a Qur'ani, ka yi ta'awulin Qur'an, ko da babin kirari ne ga Allah subhanahu wa ta'ala da fadanci gare shi. Mun fahimta? Misali, Allah yana cewa falikal habbi wannan, ko ya falikal habbi wannan, ya badi as-samawati wal ard, ko ya man idza arada shay'an fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Kaga ai duka waɗannan lafuzza ne da sun zo a Qur'ani. To sai ka haskaku da hasken su, sai ka gina addu'arka akai. Misali, wannan ma yana ƙara ma addu'a kima. Tunda mun ambaci, mun ƙara shiga Ƙur'ani, irin abubuwan da suka shafi, suke da alaƙa da addu'a, akwai inda za ka ga kamar la ilaha huwallahu alladhi la ilaha illa hu da muka ambata a baya. Duk inda jama'a kuka ga jerin gwanan sunayen Allah a waje da yawa, to ka zira ma wajen ido da yawa, akwai sako na musamman. Mun fahimta? Misali, ka ga ayoyi a tare Ko daga wannan sai wannan, a cikinsu ana ambatan siffofi na Allah. Na gaba ma a ƙara faɗan wata siffa, na gaba ma a ƙara faɗan wata siffa. To daga cikin cin albarkar a waɗannan ayoyin shine kai amfani da waɗannan siffofin wajen roƙon Allah. Ko manzo Allah sallallahu ma yana haka. Misali, huwal awwal ko wal akhir wal zahir wal batin. Ko ga addu'ar manzo Allah sallallahu da yake cewa antal awwalu falaysa qablaka shay, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, wa antal zahiru falaysa fawqaka shay, wa antal batinu falaysa dunaka shay, wa anta ala kulli shay'in qadir. Mun fahimta? A irin ayoyin suratul Hajj, su ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. ألم تر أن الله سخر لكم ما في السماوات har zuwa ƙarshen ayoyin da kaga in ka duba ga ayoyi nan da siffofin Allah subhanahu wataala, ina jin siffofin Allah a ayoyin nan sun kai da sunayen Allah sun kai 15 ko 16. To in ka zo addu'a sai ka haɗo su, sai ka la'akari da saƙon da suke cikin saƙonnin da ke cikin ayoyin. Na ƙarshe, inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Sai ka tsananci da waɗannan siffofin na Allah da sunayen, ka roƙi abin da za ka roƙa. Babu shakka wannan yana ƙara ma addu'ar ka daraja da kima. A jama'a gurguje, akwai wasu abubuwa waɗanda su kuma sargafa addu'a suke. Allah ya kare mu. Suna hana addu'a ta tashi sama. Daga cikin waɗannan abubuwan ya kasance an roƙi Allah abin da yake raba zumunci. Kawai wani ya ta addu'a Allah ya sa wani ya saki wance, Allah ya sa kaza, Allah ya ko wani qati'atu rahim ne. Ko kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala tare da wuce gona da iri, ko wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Ko kuma mai addu'ar ya kasance baya cin halas, to addu'arsa tana fuskantar barazanar rashin karbuwa. Wallahi, wanda wannan jarrabawa ce babba a wannan zamanin gare mu wajen mu muhimmantar da kulawa da abin da muke samu na taro da sisi jama'a. Saboda ita dukiyar haram tana da shu'umci, idan ta shigo cikin rayuwar mutum tana ɗauke albarka daga rayuwarsa. Idan dukiyar haram ta shigo rayuwar mutum tana cire masa karsashi da himma har a wajen ibada. To ya za a yi a ciyar da jiki da haram kuma ya nishaɗantu wajen ibada? Ba zai yi ba. Wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram ko wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu li dhalik. Hadisi mashhuri da muka sani. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi taka tsantsan. Allah yana son abu ne mai tsarki daga wajenka saboda shi mai tsarki ne. Shi yasa ko da yadda wasu daga cikin mutane suke wani tunani wanda yake tunani ne na kuskure, sai a samo dukiyar da ba ta halas ba sai a ce ai idan ka yi kaza kai kaza shikenan zai wanke wancan. Ba abin da zai wanke dukiyar haramun in asalinta haramun ne, sai dai a mai da ita. Shi yasa jama'a, wallahi al'azim, duniyan nan ko da abin da ke cikinta, idan ka kalli tasirin haramun, A duniya da lahira, sai ka ga ba su kai ka ɗauki wannan masifar saboda ka samu wani jin daɗi na wani lokaci ka takaitacce ba. Saboda me? An samu dukiyar nan ta haram ne din a gina gida, to mutane nawa ne masu gidajen kaga sun yi gaba sun bar gidajensu? Ka mallaki dukiyar ne din ka sai wata mota ta daban da ta sauran mutane, to mutane nawa ne wanda motar ma ta zama ajalinsu, sanadiyar ajalinsu? A'a, ka mallaki dukiyar ne din kai ta yawo a ƙasashe, to ka gama yawon sai mene? Ƙarshen yawo inda yawon zai tike, akwai inda za a je yawon ba a dawowa, kuma a nan za a yi lissafi, za a yi hisabi. To sai ka ga abin bai kai kimar ka tafiyar da tunaninka a kai har ka shigo da wani kwabo ko taron da yake na haram ba. Bugu da ƙari ga rayuwar, sai mutum ya tara dukiya sai a jarabe shi da wata masifa ta rashin lafiya da abin. Sannan kuma ƙarshen al'amari fa hisabin nan yana da. Wani mai hikima yana cewa wai wata mata ce take aikin asha amma tana sadaka, sai yake cewa kai canki, karki karki sadaka mana amma karki zinan, duka kar a samu biyan. Mun fahimta? Tana baɗala da harkan asha ta tara kuɗi, sai kuma ta zo tana yin aikin alkhairi, za a ce a'a, karki baɗalan, karki aikin alkhairin, duka biyun gara haka. Saboda haka an gina wani masallaci, an gina a'a, kar a gina masallacin, kar a gina makarantar misali, in dai da wannan dukiyar ne, shine abin da ya kamata. Saboda Allah subhanahu wataala ba zai tambaye ka me yasa baka gina masallaci ba idan baka da hali. Amma da zaran ka gina da dukiyar haramun kuma ba wannan ginin bai da wani kima a wajen Allah subhanahu wataala. So yana da kyau mu fahimci wannan, mu kiyaye. Wani mai hikima yana cewa a wannan babi, yana cewa idza hajjata bimalin asluhu danisun fala hajjata walakin hajjatul iru la yaqbalu Allahu illa kulla tayyibatin. Yake cewa idan kai aikin hajji da dukiyar da take ta haramun, fama hajjata walakin hajjatul iru, kai dai baka yi aikin hajji ba, tawagar aikin hajji dai su zai sun yi hajji, amma kai baka yi aikin hajji ba. Me ya dalili? La yaqbalu Allahu illa kulla tayyibatin, Allah baya karɓan komai sai abin da yake mai tsarki. Saboda haka idan mutum yana son addu'ar shi ta yi kima, ta yi daraja a wajen Allah, ya siffanta da cin halas. Akwai albarka a cikin kulawa da al'amarin halas ɗin nan, saboda haka mu kula da ita. A daga cikin abin da yake sarrafa addu'a ta rasa kima, ta rasa tashi sama, idan mutum ya kasance yana saba ma iyayensa, ko kuma ya kasance Allah ya kyauta ya rabu da iyayensa ba lami lafiya, wato addu'arsa tana rage kima, tana da rage daraja. Hasali ma sai ya yi da gaske zai samu albarka a cikin rayuwarsa. Daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mu kula da su a lokacin da muke addu'a shine a fifita buƙatunka na lahira, bawan Allah, akan duniyar nan. Kuma Allah har cikin zuciyarka ya san cewa ka fi ƙaunar lahira akan wannan duniya. Mun fahimta? Shi yasa ko addu'a ne, bawan Allah, ka fara gabatar da roƙon lahira tukuna. Ka baje koli, ka roƙi yardar Allah, ka roƙi rahamarsa, ka roƙi jin kansa, ka roƙi kusanci da shi, ka roƙi ceton manzon rahama sallama, ka roƙi a tayar da kai a tawagar manzon rahama sallama. To daga nan kuma a ƙarshe walatan sana nasibaka min ad-dunya. Amma ya kasance kullun tunanin ya gama ƙarewa, me zan mallaka, me zan samu, me zan, a'a, duka abubuwan da muke roƙon nan na duniya, asalinsu jama'a ana so ne su zama tsanin fa da za mu taka mu samu lahira ne. So ba su ne asalin manufar ba. To tunda ba su ne asalin manufar ba, ka roƙo asalin manufar, sai ka biyo kuma abin da zai kai ka zuwa ga samun manufar. Shi yasa duk abin da ka ga zai raba ka da asalin manufarka ta samun rahamar Allah da jin kansa, ko me ya gito kan hanyar ka, kai fatali da shi. Wannan shine, ita ce salama. Duk abin da yake cin karo da samun yardar Allah, Yake cin karo da samun kusantar Allah, to ko me ka yi ƙoƙari ka raba gari da shi. Akwai wasu turaku guda uku na addu'a jama'a waɗanda suke da matuƙar muhimmanci, ba zan rufe ba har sai na ambace su saboda su zama cikin tsarabar da za mu rufe. Duk mutumin da ya sanya waɗannan abubuwan gaba a cikin addu'arsa, to da yardar Allah ana kyauta zaton cewa addu'arsa ta samu karɓuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan kulawa da abin da ya shafi halas da kauce ma haramun da kar ka roƙi abin da Allah bai duka, bayan waɗannan abubuwa. Abu na farko mai matuƙar muhimmanci shine athiqatu billah. Athiqatu billah. Na biyu, husnul dhanni billah. Husnul dhanni billah. Na uku, ar-ridha anillah. Duk mutumin da Allah ya bashi waɗannan abubuwan guda uku, to ya shiga wata aljanna ta duniya tun yanzu kafin babbar aljanna da take jiran shi. Na farko, athiqatu billah, tsabar yaƙini da kyakkyawan dogaro cewa kawai Allah shi zai yi, ka manta da kowa. Athiqatu billah. Na biyu, na farkon shine da ƙari akan haka da tabbatar da cewa Allah ya kai yayi din kuma ba abin da ya gagare shi. Na biyu, kyautata ma Allah zato cewa shi mai rahama ne mai jin kai, zai yi ma yas'aluhu man fi samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'n. Na uku, to ka roƙan, ka kyauta zaton, ka yi kyakkyawan dogaro, to shin duk abin da ka roƙa dole a yi maka yadda ka roƙa? Ya Allah, mota, an baka mota, gida gida, a'a, sai a samu arrida anillah. Ya Allah, duk abin da kai mun daidai ne. Wannan gabar ta gaba, wannan gabar kai ta ukun nan, tsadarta da wahalarta a cikin zukata to ya wuce tunani. Waye ya yi kyakkyawan dogaro ga Allah, ya yadda da cewa Allah ne mai yi, ya yadda kaza, abin da ya biyo baya ce kuma ya Allah, duk yadda ka yi daidai ne gare ni. Allah, duk abin da ka yi daidai ne, na yadda, tun da dai ni abin da yake gare a kaina wajibi shine in roƙe ka, ya Allah na roƙa, na kyauta zaton kai mai yi ne, to daga nan duk abin da ya biyo baya Allah na yarda da shi. Kuma al'amarin mumini babu asara. Hadithi ingantacce daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa duk lokacin da bawa yayi addu'a, kyakkyawar addu'a, to ko dai a bashi a karɓa addu'ar dai ta karɓi insha Allah. To abin da zai fassara karɓuwar addu'ar shine ko dai a bashi abin da ya roƙa, ko kuma a kawar masa da wani sharri, ko kuma a jinkirta masa addu'arsa har sai ya koma ga Allah ya ga girmanta, sai ya burin ina ma dama ba a biya masa dukkan bukatunsa ba, an bari sai da ya zo lahira. Bawan Allah, a ƙarshen al'amari kana roƙon Allah ka riƙa tuno da karamcinsa, ka riƙa tuno da yalwan arzikinsa, ka riƙa tuno da cewa ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq, ka riƙa tuno da yadullahi, ka riƙa tuno da cewa bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Ka riƙa tuno abin da Allah ya dinga ciyar da mutane tun daga Annabi Adamu har mutum na ƙarshe. Ka riƙa tuno hadithin ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. Wannan hadisin yana faranta min rai wallahi. Duk in na tuno da hadisin nan sai in ji ban da matsala wallahi da gaske. Abu biyu in na tuno da su gaskiya yana mantar da ni matsala. Wannan hadisin da kuma in na daga kai na kalli sararin samaniya lokaci sai in murmushi in ce yanzu mahallicin wannan shi nake roƙo, ban da matsala wallahi alazim. Allah yake cewa mutum tun daga mutum na farko har zuwa na ƙarshe a tara mu a farfajiya ɗaya, me kake so ya Allah? Kaza kaza kaza, aljanu da mutane, kowa a biya masa bukatunsa a dai instantly a lokacin. Ma naqasa min mulki ko mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyat idha udkhila al-bahr. In ya rage wani abu Kamar yadda allura take rage ruwa idan an tsumbula ta a teku. Yanzu ko wannan shayin nawa mai kala mai kyau, aka sanya allura aka cire ta daga ciki, mai ta rage? To kogin garinmu ba, to misali ina albahar, teku. Mai hikima a ƙarshen al'amari, zan rufe da wata hikima da take nuna karamcin Allah da yalwar arzikinsa, inda mai hikima yake cewa: wata sha'u anta min albashairi qatratan wa yasha'u rabbuka an yughithaka bil matar, wata sha'u anta min al amani najmatan wa yasha'u rabbuka an yunawilaka al qamar, wata sha'u anta min al hayati ghanimatan wa yasha'u rabbuka an yasuqa laka ad-durar. Allahu akbar. Yake cewa kai zaka zo kana da burinka, kana da bukatarka. Bukatarka ita ce a baka ɗan ɗugar ruwa misali, amma Allah yana nan yana maka tanadi. Me ya tanadin? An yughithaka bil matar, ruwa ma mamako za a yi ya jika ka gaba ɗaya. Ma'ana kamar misali kana neman ɗan cokali ne ko makwal ɗaya, ashe teku ne Allah ya maka tanadi. Kaga inna Allah latifun ko Allahu latifun bi ibadihi. Yace wata sha'u anta min al-amani najmatan. Wani lokaci zaka zo kana da wani buri, wani ɗan tauraro kake nema, amma waya sha'u rabbuka an yunawilaka al-qamar, Allah ya tanadan maka wata. To kuma wata wajen kyau da sanya farin ciki ai ya fi tauraro. Wata sha'u anta min al-hayati ghanimatan, zaka so ka dan samu wata yar ganima, yar madaidaiciya, amma waya sha'u rabbuka an yasuqa laka durar, amma Allah subhanahu wata'ala yana nan ya tara maka taskar tagulla da zinare da mujawharat, suna nan suna jiranka. Yace wata zallu tas'a jahidan fi himmatin wallahu yu'ti man yasha'u idha shakar. Kana tsayuwa wajen himma domin ka kai ga cikan burinka, amma kuma ka sani cewa Allah yana ba wanda ya so, musamman idan wanda ya so ɗin ya siffanta da yawan gode masa. Kaga wata amsa, wata satar ansa mai matuƙar muhimmanci wajen abin da zai taimaki addu'arka ta ƙara daraja, yawan godiya ga Allah. Sai ya ce wallahu yamna'u in arada bi hikmatin la budda an tarda bima hakama al-qadar. Allah yana hana bawa duk abin da ya roƙa ɗin, ya hana shi da siga ko siffar da ya roƙa. Sai ya ce labudda an tarda bima hakama al-qadar. Kuma dole ne ka yadda da abin da Allah ya kaddara. To abin tambaya, in ma baka yadda ba, ya zaka yi? To gara ka yi yadda yardar ibada. In ka yadda yanzu, jibi gata sai Allah ya buɗe maka taskarsa. Abin nufi dai a nan a taƙaice, mu gane cewa lallai addu'a ibada ce, kuma ba wanda ya cancanta a fuskantar da wannan ibada mai daraja mai kima sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da fuskantar da addu'o'inmu da ibadojinmu zuwa gare shi shi kadai, ya yarda da mu, ya biya mana dukkan bukatunmu. Ya Allah, ga mun haɗu a Darussalam masallaci kenan, ka haɗa mu a Darussalam na aljanna. Ya Allah, muna roƙonka duk wani alkhairi da duk wani arziki da duk wata albarka da kake ba bayinka waɗanda suka taru a ɗaya daga cikin masallatai domin fahimtar addini. Allah ka biya mana bukatunmu, ka yaye mana dukkan damuwa. Ya Allah, ka ƙara mana rufin asiri da buɗi da nasuwa da kwanciyar hankali. Ka raya mu rayuwa mai albarka. In ka tashi karɓar rayuwarmu, ka karɓe mu a hali mafi kyau. Da fatan sako ya isa. A yi haƙuri, ban jin daɗi, amma dai la'alla a cikin abin da muka ambata ya zama akwai isar da sako insha Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.